Daura sai ka shafe ila ɗin, ka shafe harafin jarra ne, sai wajen ya koma mansubi a ala tawassui, sannan ba maf'ulu fihi ba ne, tunda muayyani ne, muayyani ne. Inda ka tafi Daura, in ka dan ka je ka zaura, baka je Daura ba. In ka wuce Daura kuma ka shiga Nijar, ka bar Daura, nan ba Daura ba ce. Ko shi yasa waje ne wanda yake muayyani. Amma arewa da Kano ai ba iyaka, duk inda yake arewa da Kano arewa ne da Kano, kudu da Kano ba iyaka, duk inda yake kudu da Kano kudu ne, yamma da Kano haka. To irin wannan shine wanda za a iya nasabta bisa maf'ulu fihi, abin da yake mufami ba muayyani ba. Da ya zara ya zama muayyani, to sai dai ya zama ko dai maf'ulu bihi ko ya zama mansubi ala tawassu'i, abin da ake kira mansubi ala tawassu'i, ko ya zama maf'ulu bihi ko mansubi ala tawassu'i, amma ba za a ce maf'ulu fihi ba ne a sannan. To wannan kenan. Biwaƙe min fi'ili nauma ashbaha, a nan dole a yi naƙalu, saboda ba a yi naƙalu ba sai baitin ya kare ko. Biwaƙi'in mutaf'ilun, an yi mai kenan a taf'ilar? An yi habanu ko. Min fi'ili nau, min fi'ili nau, taf'ila ta kuɓuta ko. Ma ashbaha ita ma ta kuɓuta ko. Amma kaga da an ce biwaƙe min fi'ilin aw ma ashbaha, ai baiti ya gama karewa, wa awan ya kare, shi yasa dole sai ai naƙalu. Biwaƙe min fi'ilin aw ma ashbaha fihi wa ub, fihi wa ub, me ya afku a wannan tafila kuwa? Eh, ai mata ɗayu, an shafe na huɗu sake ne. Fihi wa ub himal maka, himal maka, an yi habanu ko. Nukal jiha, nukal jiha, ita ma an mata habanu ko, an shafe na biyu sakin. To wannan baitin kenan, sai mu maimaita. Wasu ana riskar da shi da maf'ulu bihi, amma shi asalinsa yana zuwa ne da harafin jarra, amma sai aka shafe harafin jarra. Ka san yanzu misali ma inda kace kamar marartu bi zaidin, to bi zaidin din ai maf'ulu bihi ne, asali maf'ulu bihi ne. Eh, illa iyaka shi marar din bai samu kaiwa ga zaidu kai tsaye ba sai da aka sa bi din. To haka nan kace safartu ilal basrati, ilal basratin ai maf'ulu ne na safartu. To idan ka shafe ila din kace safartul basrata, sai a ce mansubun ala tawassu'i, ko kamar na tamuruna diyara ko baitin wane ne? Tamuruna diyara wa lam ta'uju kalamukum alayya izan haramu. Baitin wane ne wannan? Yana cikin shawahidul Ibnu Aqilin ko yana cikin shawahidin Alfiya ko? Baitin wane ne? Mai faras da yake saro kalmominsa kamar daga dutse. A wannan sai Jariru, Jariru ne mai irin wannan ko mai kawo baitoci masu daɗi haka. Ta murrunar diyara wa lamta uju, yanzu ku zo ku huce ta unguwanmu, amma ko ku zo ku yi mana ku gaishe mu, ya yi daidai haka? Kalamukum mu alayya izan haramu. Tun da yake haka ne, ni ma ba zan sake muku magana ba, ni ma ba zan sake muku magana ba. A wannan dai irin maganganu ne na Jariru. Faras da kwashi masu ƙarfi yake.
Shi ne ake cewa mansubun da zai
Eh, mansubun da tsulfafiri ƙwarai. To sai
Samu ya ta'adda da kansa kenan.
Shi ta muruna Ya wato yawwa, shine ya koma ya yi ta'adda da kansa ba, a maimakon asali cewa zai yi ta'adda ne da harafi, zai kai ga mafuli ne da harafi, amma sai zamo bai kai da harafin ba ma, ya kai da kansa, da aka shafe harafin.
Tawassu'i ɗin.
To sai maimaita bai. Qari'atu mal qari'a wa ma adraka mal qari'a yawma yakunu nasu. Ranar a in sai a wannan ranar zaka sani kayi daidai da kowa kenan, don ko wanda bai yarda da ranar ba ya sani a ranar ko. Ina sabta ka ce kenan me ya sanar da kai haka a wannan ranar? In ko ranar ta zo ai kowa ma ya sani, tunda ko wanda ba su yarda ba da ita ba za su ce sun yarda sun gani, sami'ina wa Da farjina menene na amal salihan na muqinuna. Walau tara izil mujrimuna kisuru usin rabbi rabbana absarna wa sami'na farjina na amal salihan na muqinun. Walau tara izil mujrimuna fi gamratil maut, ko wanda ma bai yadda ba ma zai yadda. Alƙari'atu sai yasa sunan fa'ili ne ko? Alƙari'atu tana ƙwanƙwasa, ita ƙwanƙwasar da take yau mata ya kunun nasu, ranar da mutane za su zamo. A wannan ranar ne ta ƙwanƙwasar ta shine ranar da mutane za su zamo. To a fidda guri ma'ahu. To menene ce farko? Adawawin misli ma'a la mutbi'a min faralatin yunsabu maf'ulan ma'a ma ba'ada wawin misli ma'a la mutbi'a min faralatin yunsabu maf'ulan ma'a. Sai mai gaba ɗaya ko wawi, abin da yake ya zo bayan wawi. Ma wannan mausuliya ce, ba'ada wawin shine silata. Silata zo a nan a matsayin shibhul jumlati, wato zarafi. A irin nan sai a ce menene dole a kaddara? Eh? Menene za a kaddara a nan dole? Inda zarafi ko jari da majruri ya zo a matsayin silan mausuli, menene a nan dole za a kaddara? Ai cewa aka yi halassilati fa hayalanta allaka illa bi fi'ilin fa arifil muhaqqaqa. Silan mausuli ai dole ta zama jumla, yasa ko in ba ka ce za a rataya da fi'ili ne ba, ka ce ta zo ba jumla ba. Inda yake zarafi ko jari da majruri ya zo a matsayin silan mausuli, dole a nan sai dai ka kaddara fi'ili, ba dama ka kaddara sifa, sai dai ka kaddara fi'ili. Ma mastaqarra ba da wawin ko ma kana ba da wawin misla ma'a, halin kasancewa inda aka ce misla din, saboda ita mislu a tana da zurfi a cikin nikira, ko da an rafa ta ga ma'arfa ta yi ta zamo ta zauna bisa tankirinta, kamar irin su gairu ne, mislu irin su gairu ne da makamantansu, sun yi zurfi a wajen zamo wasu nikira. Ya sa wani lokacin ma da yawa sai a rafa su ga ma'arfa amma bai sa sun zamo ma'arfa ba. Ya sa ce misla ma'a wato hali ne, halin kasancewar ita wawun kuwa mai ma'anar ma'a. Wawi tana zuwa da ma'anoni har guda nawa? Takwas. Ɗaya daga ciki ne ma'anar ma'a ɗin ko? Akwai wawi na me? Samanu wawatin alaiha inda kulle mantala. Jawabiya kasamin ma'iya, kaga wannan ma shine na ƙarshen ko? Shine na ma'iya. Wawi wadda take mai zuwa da ma'anar ma'iya ita ce ta ƙarshe a lissafinsa shi mai wannan baitocin nan guda biyu ko? La mutubi'a, halin kasancewar ta fa ba wai ta adafi ba, wannan ƙara bayani ne, saboda wani lokacin ita wawin ma'iyya takan rikice da ta adafi, tunda ita ma ta adafin ai kamar tana nuna ma'iyya, ko da yake abin da yake hakika wajen manyan malamai shine ita wawun adafi ba ta ɗaukan ma'iyya, ko tana zuwa ne dan zarar jam'i ko limutlaqil jam'i ladal basariya alwawu la tartibi nau ma'iyya, ba ta zuwa dan ma'iyya. To amma dai akwai wa'yansu 'yan kaɗan da suka ce tana zuwa dan ma'iyya, to shi yasa ya ƙara kawo wannan hali na biyun don ya ƙara fitar da ita ta adafin da ya ce la mutubi'a. La mutubi'a hali ne kenan na biyu. A min faralatin ya zamo kuma ba wanda yake ake buƙata a kansa ba a asalin magana. Wawu yakan zo ya zamo ya nuna ma'iyya, amma ya zamo daman asalin magana dole sai an kawo shi. Ina misali, kamar inda ka ce iƙita tala zaidun wa amru. To wannan Waɗin ya nuna ma'iyya cewa yaƙin Zaidin ma'a Amrin ne. Alƙitalu allazi waqa min Zaidin kana ma'a Amrin. Kaga wawun ya nuna ma'iyya, ko da yake na dafi ne, amma dai a nan ya nuna ma'iyya. To amma a nan shi wa amrun ɗin ba farala ba ne, tunda dole sai ya zo a magana, tunda ikita tala ba yanda za a yi aku daga mutum ɗaya, ikititali ba za ta yi aku daga mutum ɗaya ba, ko ishtaraka Zaidun wa Amru, yin tarayya ba ba ne wanda zai afu daga mutum ɗaya. An san in za a magana tarayya aƙalla mutum biyu ko fiye da biyu. Shi yasa aka kawo wannan min faralatin don a fidda irin wannan. A yi tala Zaidun wa Amrun, Amrun wannan bayan da za a aikace maf'ulun ma'ahu ne, saboda asalin magana dole sai an kawo shi, ba farala ba ne. Amma inda yake ya zamo farala, kamar misali sirtu wa Zaidan, kaga wannan wa Zaidan, Zaidan ta yi kace sirtu kawai, na yi tafiya, ka yi tafiya kai kaɗai, shikenan. Mutum nawa ne suke tafiya su kaɗai? An daɗe ana mutane suna tafiya su kaɗai, har gobe kuma za a iya samun wanda zai tafiya shi kaɗai. Dan ka ce sirtu, na yi tafiya ni kaɗai, shikenan, sai mi? To kaga da kace in kace wa Zaidan, wannan wa Zaidan ɗin kamar farala ne, shi yasa dan ka ce wa Zaidan farala ne wannan. A to yunsabu, ane masa nasba. Wannan jumlar yunsabu ɗin ita ce ya labarin mubtada, maf'ulan ma'a, halin kasancewarsa maf'ulu ma'ahu. Yasa wato bisa cewa wancan misla ɗin ma'a la mutbi'a, baitin ya ƙunshi halaye har guda uku. Wancan misla ma'a da la mutbi'a hali ne daga wawe, nan wawin ɗin kamar alami ne, tunda suna ne na abu mu'ayyani, suna ne na harafi ɗaya daga cikin haruffa 28 da muke da su a Larabci, ko alami ne kenan. Yasa an kawo masa hali guda biyu, da misla da la mutbi'a. Shi ko wannan maf'ulan hali ne daga na'ibul fa'ilin yunsabu wanda yake mahazufi, yunsabu huwa hala kaunihi maf'ulan ma'a. A wannan baitin da yake nan a taƙaice sai mu maimaita shi. Dan iri biyar ne. Akwai inda yake wajibi ne a yi adafi, ba dama a ce za a yi nasaba bisa cewa maf'ulun ma'ahu ne. Akwai inda yake wajibi ne a yi nasaba bisa cewa maf'ulun ma'ahu ne, ba dama a yi adafi. Akwai inda yake a yi adafin shi ya fi kyau fiye da a yi nasaba bisa cewa maf'ulun ma'ahu ne. Akwai inda yake yin nasabar bisa cewa maf'ulun ma'ahu ne ya fi kyau fiye da a ce za a yi adafi. Akwai inda yake kuma da yin nasabar bisa maf'ulun ma'ahu ne da yin adafin duk ɗaya ne. Shi yasa guri biyar ne, nan gaba duk za a kawo tafsilinsu. Nan gaba duk za a kawo tafsilinsu. Sai mu maimaita baitin. Ilin warajaha li ra'afi adafin wal yajib illam yuba bisabiqin min nahawi adafin waraja bisabiqin min nahawi fi'ilin waraja li ra'afi adafin wal yajib illam yuba bisabiqin min nahawi fi'ilin waraja li ra'afi adafin wal yajib illam yuba bisabiqin min nahawi fi'ilin waraja lira'afi adafin wal yajib illam yuba. Sai mi gaba da ku ma'ahu. Amilin da yake sawa a yi nasabar abin da yake ya gabata a baya min nahawi fi'ili, daga fi'ili ko kuma duk abin da yake ya yi kama da fi'ili, kamar masdari ko kuma sunan fa'ili ko sunan mafuli ko duk dai wani abu wanda yake yana da ƙanshin fi'ili, shi ne yake yin nasabar, ba wai wawun ba, saɓanin mutanen Kufa. Wannan yana cikin wuraren da aka samu bambancin fahimta tsakanin malaman nahawu na Basra da na Kufa. A nan su malaman nahawu, in ka ce masalan sirtuwan nila, a wajen malaman Basra Nila ɗin an nasabce shi ne da wannan sirtu. Sirtu shi ya rafa'anci tu, tu ɗin a mahallin rafa yake, shi kuma ya nasabci nila ɗin, ba wannan wawun ba. Malaman Kufa ko suka ce a wannan wawun shi ya nasaba, wawun shi ya nasaba ba sirtu ba. Sirtu iyaka sara wannan aikin da ya akan tu ɗin ne fa'ilin. Wannan lamiri wanda yake fa'ili shine kawai a mahallin rafa'a, abin da ya rafa'ance shi fi'ili. Amma nila ɗin, in ji mutanen Kufa suka ce wau ɗin ne ya nasabce shi. Yana cikin guraren saɓani da yake akwai tsakanin malaman nahawu na Kufa da na Basra. Za a yi lissafa kamar waje 10 inda yake an samu saɓani tsakanin malaman Kufa da na Basra da gaggawa banda wannan wajen. Wani waje ne na biyu inda yake an samu bambancin fahimta tsakanin malaman Kufa da na Basra a nahau? Shafe fa'ili yana ciki? Ina misalinsa? Wai su ma malaman Basra sun ce a shafe fa'ili ko?
Wurin ishtigali.
Eh?
Ishtigali.
Wajen ishtigali aka ce kaka?
Dangane da nasabta shi maf'ulun.
Anya? Da mata nazuyi ka kawo shine inda yake bambancin nasu ya fi fitowa fili, don mai alfiya ma ya faɗa ko inda yake cewa in amila ni ƙitara ya fismin amal qabalu falil wahidi minhumal amal wasani aula inda ahalil basara wa khatara aksan gairuhum za asara. Ko sai wanne?
Ma kana
Hmm?
Nasaba.
A ina?
Kamar na su hatta da suke.
Yau kamar sa hatta, cewa hatta ita ce take da sauta fili murari kai tsaye ba wata an ce ɓoyayya ba, ko auko ayo ita ce take da sauta fili murari kai tsaye a wajen su ba an ɓoyayya ba, ko fa sababiyya ko wawul ma'iyya. Suka ce duk a nan wa'annan su suke yin nasaba hatta ya alama wala nabluwannakum hatta na alamal mujahidina minkum was-sabirina. Na alama din suka ce an nasabce shi ne da hatta ba da an ɓoyayya. Wato laraita ne kuntu ma'ahum fa asira an fa afuza, suka ce afuza din an nasabce shi ne da wannan far ba da an ɓoyayya ba. Nida'i cewa A wannan ayi kama an yi ittifaki a kai ko wa minhu ma nudiya wal muqaddaru adu unadi bi hurufin tuskaru. Baka karanta al-insaf ba ne? Al-insaf fi masail al-hilaf na Ibn al-Anbari, wanda daman kawai akan haka yayi shi, ya shi ne akan sabanin malaman Basra da malaman Kufa, kamar irin su yin adafi akan lamirin rafa'a mafuri da harafi ba tare da an maimaita harafin hafarar ba. Kaga shi ma malaman Kufa akan haka suke ko? Amma malaman Basra, malaman suka ce ya halatta, malaman Basra suka ce samsam bai halatta ba. Yanda Ibn Malik yake faɗawa wa Audu hafirin menene ala mafuri harfin laziman qad ju'ila wa laysa indi laziman izqad ata fin nazami wan nasari sahihi musbata. Da Ibn Malik yake cewa shi ma gaskiya a nan ya goyi bayan mutanen Kufa ko? Akwai wasu guraren da shi kansa Ibn Malik ya ce shi ya fi goyon bayan mutanen Kufa, amma akwai inda yake yawa mutanen Kufa caccaka ma, sai a ga ya fi fitowa fili ya goyi bayan mutanen Basra ko? Kamar wani waje ai Suyudi ma ya kawo su a cikin Al'ashbahu wan Nazair ko wajen matsala 110 har ya ƙara wajen wasu guda huɗu, ya ce wa'annan su ne wanda shi Ibnul Anbari ya kawo su a cikin Al'insaf, amma ya ƙara wasu matsalolin guda huɗu wanda yake an samu saɓani tsakanin mutanen Basran da na Kufa ko? Kamar cewa wa ina hadun minal mushriki nastajaraka Kaga wajen mutanen Basra lalle ahadun fa'ili ne ko? Amma wajen Kufa suka ce a'a, mubtada ne. Istajaraka shine labarin. Iza sama'un shakkar suka ce as-sama'u din mubtada ne mutanen Kufa. Wajen Basra ko suka ce fa'ili ne ko na fi'ili shafaffe wujuba. Fa'ili ne na fi'ili shafaffe wujuba. Watakila wannan kake so ka faɗa da farko cewa shi irin wannan malaman Basra sai su ce fa'ili ne a wanda yake fi'ilinsa an shafe shi wujuba. Ko su ko mutanen Kufa sai su ce a mubtada ne, in shakkat jumla ita ce labarin. To
Da wajen lamirin munfasili da muttasili ko?
lamiri munfasili da mutasili
Wajen fi kuntu ko kulkunta ma.
a wannan tsakanin wannan sabanin na gida ne tsakanin shi Sibawaihi ne da shi Ibnu Malik ko? Shi Sibawaihi ya ce ka ce kuntu iyahu ya fi, Ibnu Malik ya ce ka ce kuntuhu ya fi. Dukkaninsu dai sun gamu akan cewa ya halatta ka ce kuntuhu ko kuntu iyahu. Sabanin da aka samu wanne ne ya fi? Fi kuntu hulhulfultama kaza ka khiltanihi wattisala a khataru gairi khitara linfisala. Sabanin kusan na gida ne ke tsakanin Sibawaihi ne da shi Ibnu Malik ko? To sai to shi irin wannan in ka ce ana sa'irin wannila wajen mutanen Basra dai suka ce sa'irin shi ya nasabci annila din, ko a jaba ne sairuka wannila, to sairu din ne ya nasabci nila. Amma duk wa'annan a wajen malaman Ƙofa sai su ce wawun shi ya nasaba. Wawun a wajensu shi ne wanda yake yayi nasaba. To wara jaha ilra'afi adafin, abin da yake ya zo bayan wawun a ɗauke shi a matsayin maf'ulu ma'ahu, a ce an masa nasaba bisa cewa maf'ulu ma'ahu ne, to haka ɗin ya fi rinjaye idan ya zamo yin adafi ya yi rauni. Ina inda yin adafin ya yi rauni, kamar misali inda yake lamiri ne na rafa'a muttasili ya zamo ba a kawo munfasili ba, to wannan ai adafi a kansa ai yayi rauni, don wasu cewa suke gaba ɗaya bai halatta ba mako ba ka ce kumtu wa zaidun ba a wajen wasu suka ce gaba ɗaya bai halatta ba, wasu ko suka ce a'a ya halatta amma dai yayi rauni ƙwarai. In haka kake so sai dai ka ce kumtu ana wa zaidu, kamar irin na Qur'ani uskun anta wa zawjuka, sai da aka kawo lamiri munfasili shine anta, sannan aka yi adafi a kan lamiri muttasili, aka ce kumtu ana wa zaidun, to ya fi rinjaye. Amma inda ka ce kumtu wa, to a sannan ka ce zaidan ya fi rinjaye fiye da ka ce wa zaidu. Saboda me? Saboda a wannan hali yin adafin yana da matuƙar rauni. Wal yajib, sai a ce ma ai nasabar ta zamo wajiba illam yubah, idan ya zamo ba za ta yi a halatta yin adafin ba. Ƙa'ida ta adafi shine shi maɗufi lalle ne ya zamo zai iya tsayawa shi kaɗai matsayin maɗufi alaihi. Misali inda ka ce sara zaidun wa amru, Zaidu da Amru sun yi tafiya, Zaidu ya tafiya, Amru ma ya tafiya. To wa amru, amrun shine maɗufi kan Zaidu. Yanzu da za ka ɗauke Zaidu ɗin ka ce sara amru, me ya rage a magana? Magana ai ta yi daidai, Amru ya yi tafiya, sai me kuma? Amru ya yi tafiya. Kaga nan adafi ya inganta, saboda idan da za ka ɗauke maɗufu alaihi ka bar maɗufi shi kaɗai sai ya iya tsayawa daidai. To amma idan ya zamo in ka ɗauke maɗufu alaihi ka kawo maɗufi ba zai iya tsayawa a wajen ba, ma'ana za ta rikice. To a sannan sai ya zama wajibi ne ma a yi nasaba bisa cewa maf'ulu ma'ahu ne. Ina misali inda ka ce sirtuwan nila, na yi tafiya alhali ina bin ƙoraman Nil, inda ƙoraman Nil ta yi nima ita nake ta bi, kamar ina tafiya a gindin Nil ɗin, tafiyar tawa gaba ɗaya ba ta bar gindin Nil ba. To yanzu idan da za ka ɗauke tuɗin ka ce saran Nilu, Sai magana ta zamo ta rasa ma'ana, saboda ƙoramar Nil tana nan inda take, ba a taɓa ganin ta yi tafiya ta je wani waje ba. Ruwan dai da yake tahowa ta ita ne yake tafiya, sai ya zo ya huce, amma ita ƙoramar dai inda take a nan take, ba taɓa ganin ta yi tafiya ba. Tunda in an ce Nilu ana nufin ƙoramar, wato hanyar da ruwan yake bi, ba wai shi ainihin ruwan Nil ɗin ba. A larabcin an ce an kira ƙorama, ba wai ruwan ake nufi ba, hanyar da shi yake bi. In an faɗi naharu ana nufin ainihin ruwan, to sannan kamar majazi ne min idlaqil mahalli wa iradatil hali. Shi yasa kama a nan dole ka ce sara zaidun wan nila, ba za ka ce sara zaidun wan Nilu ba, saboda za ka ɗauke tuɗin ka ce sara Nilu, sai ma'ana ta rikici. Hakanan kuma a babin adafi, inda yake idan da za ka ɗauke ma'adufi kuma sai ya zamo magana ta rikici, shi ma'anan dole kuma ka sa adafi. Akwai inda yake wajibi a yi nasaba, shine wannan da aka fara faɗa. Akwai inda yake wajibi a yi rafa. Ina ne inda yake wajibi a yi rafa? Shine inda yake idan da za a ɗauke ma'adufi sai magana kuma ta zamo ta rikici. Yanzu misali in ka ce ta ƙatala zaidun wa amru, Zaidu da Amru sun yi faɗa, to za ka ɗauke amrun ɗin ma'adufi ka ce ta ƙatala zaidun, Zaidu ya yi faɗa, magana ta gama cika? Ba ta gama cika ba, dan za a ce da waye faɗa, da waye faɗan. Ko ita sama zaidun, Zaidu ya yi husuma, za a ce da wa zaidun ya yi husuma, ko ishtaraka zaidun, to nan dole ka ce wa amru, ba na ma ka ce wa amra, saboda Zaidu ya yi tarayya, ya haɗa tarayya. In baka kawo amrun ɗin ba, magana sai ta rikice. Shi yasa nan dole ka kawo shi da adafi. Ga akwai inda yake wajibi a kawo shi bisa maf'ulu ma'ahu, akwai inda yake wajibi a kawo shi bisa cewa ma'adufi ne, wawun ya zama wawul adafi ne. Akwai inda yake a kawo shi bisa cewa maf'ulu ma'ahu ne ya fi rinjaye. Akwai kuma inda yake duk ɗaya ne. Akwai inda yake ma wajibi ne a ƙaddara amili, dole a ƙaddara amilin ma wanda yake yayi nasaba, ba za a ce wancan fi'ilin na farko shi ya nasaba ba. Misali kamar faɗin Alƙama ko jikansa da yake cewa tarahu ka annallaha yajda'u anfahu wa ainihi an maulahu sabalahu wa faru. Tarahu ka annallaha yajda'u anfahu, ana amfani da kalmar jada'u akan fasa hanci. Yake sifanta ɗan ammin nasa, ya ce wannan ɗan ammin nawa in ka kalle shi sai ka ga kamar an fasa masa hanci ne, wa ainihi da idanu. Shi kuma a larabci ba a cewa an fasa ido, sai dai a ce an kwakule ido. Waya faƙa'a ainihu ya faƙa'u aina. To shi yasa nan wa ainihi sai zamo maf'uli ne na fi'ili shafaffe, shine waya faƙa'u ainihi, waya faƙa'u ainihi an maulahu saba lahu wa wai dan dan uwansa, dan dan amminsa ya samu dukiya mai yawa. Shi wannan dan ammin mummunan dan ammi ne, da zarar ya ga dan amminsa abin hannunsa ya yi yawa sai ya koma cikin ɓacin rai, kai ka ce wanda wata babban musiba ta saukarwa. Ko kamar misali mai cewa allaftuha ma'an, a allaftuha tibnan wa ma'an barida. Allaftuha tibnan, wannan taguwa tawa na kawo mata ƙaiƙayi don ta ci, na ba ta ƙaiƙayi na ci, wa ma'an barida. To nan kuma ai ba a cewa allaftuha ma'a, saboda allafa ana amfani da shi ne allafa da aini ba da alhamza ba, aini da lami da fa. Ana amfani da shi ne akan abin da yake abinci na dabba, an ba da abinci, an baiwa dabba abincinta, allafar dabata bi ma'ana ɗaha alafaha, ya ba ta abincinta. Al'alafu huwa ma takuluhu dabbatu aw da'amu dabbati. To wa ma'a nan dole a kaddara amili shafaffe shine wasa kaituha ma'an barida, na shayar da ita ruwa wanda yake mai sanyi, na shayar da ita ruwa wanda yake mai sanyi. To.
To wannan kenan dai, kama nan sai ya zamo dole sai an kaddara a amili ma daban, ba wancan amilin na farko ba ne za a ce ya nasauci wannan maf'ula, sai a ce wani amili ne daban wanda yake shafaffe. Shi yasa wannan yana daga cikin guraren ijazi, guraren da Larabawa sukan yi ijazi su takaita magana saboda dogara bisa cewa duk wanda ya ji maganar ya san abin da ake nufi. Da an faɗi a tsarin Larabci, an faɗi fasa hanci, an faɗi ido, kuma sai ya zamo Balarabe zai kaddara ƙwaƙule ido. Da an faɗi cewa an baiwa dabba abinci da kuma ruwa, sai ɗauka cewa wato an shayar da ita ruwan ne. Shi yasa na daga wajen ihtisari inda akan yi ihtisari, yana daga gare shi na Qur'ani, a yanda da yawa daga malaman li'irabi ko malaman tafsiri suka tafi, inda Ubangiji subhanahu wataala ke cewa fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum. To nan fa ajmi'u amrakum, duk wani tanadi da kuke iyawa ku yi min. Aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu duk wani irin tanadi da kuke jin za ku iya, ku tara ku haɗa, wa shuraka'akum. Nan kuma me ake nufi? Ba wai ana nufin ajmi'u shuraka'akum ba, ana nufin wada'u shuraka'akum, ku yi kiran kuma duk waɗanda kuke jin wai za su taimaka muku, duk wani wanda kuke jin kowaye shi zai taimaka muku, ku kira shi sun maki duni. In ya so duk irin tsarin da za ku yi na ku ga baya na ku yi, wala tunzirun, ka ku ce za ku saurara mu. Fa ajmi'u amrakum wa shurakaakum, ka shurakaakum sai zama mansubi ne da fi'ili mahzufi, shine wada'u shurakaakum, ku yi kiran masu goya muku baya wanda kuke tunanin za su taimaka muku. To wannan baitin kenan, sai mu maimaita shi ko. To ka amma a fi'ilu, wawun yana cikin bambancin da kuma ainihin ma'anan ma. Wawi bambanci ne lafazi tsakanin maf'ulu ma'ahu da maf'ulu bihi. Hakanan kuma dangane da ma'ana ma akwai bambanci ta ma'ana. Koyaushe maf'ulu bihi yana nuna man waqa'a alaihi fi'ilu, maf'ulu ma'ahu ko yana nuna man waqa'a ma'ahul fi'ilu. To kamar ita ta baitin tabila nawa ce wadda yake ta kuɓuta a cikinsa? Ma na fiyo tabila nawa ce ta kuɓuta a ciki ta zo lafiyayya?
Babin istisna'i, a nan za a kawo hukunce-hukuncen istisna'i ne. Me ya ce ma ba da wa nasubu man kaɗa wa atba at-tamimu za in yustada mastasnatilla mujiban tamman sibi wa ba'da nafiyin aw murahi hijtubi itba'u jinsiyin wa nasbu man qada wa atba at-tamimu za in yustada. Sai mi gaba ɗaya ko. Mastasnatilla, shi istisna'i ana yin sa ne da wasu adawatu. Wa akwai kalmomi da ake amfani da su wajen istisna'i. A cikinsu akwai guda ɗaya wanda shi koyaushe baya zuwa sai matsayin harafi, shi ne illa. Illa ta istisna'i koyaushe ita harafi ce. Akwai wasu kuma wanda su sukan zo, su kuma ba inda za a yi su zo sai suna. Akwai wanda ba sa zuwa sai suna, shi ne kamar su siwa, su gairo. Siwa da gairo ana istisna'i da su, su wa'annan sunaye ne koyaushe. Akwai kuma wa'anda su ba sa zuwa sai harafi a cikin adawatu da ake istisna'i da su, kamar su laisa. Ana istisna'i da laisa, laisa ɗin nan ba ta zuwa sai fi'ili kai. Akwai wanda ba sa zuwa su sai fi'ili, kamar laisa, kamar la yakunu. La yakunu ana istisna'i da la yakunu. La yakunu ɗin nan fi'ili ne, illa iyaka sai a ce kama a nan fi'ili ne wanda yake jamidi, a jamidi ma a han saboda ba a ji marinsa ba, ba a ji marin ya kunu wadda ake amfani da ita wajen istisna'i ba. La ya kunu ake cewa kamal qaumu la ya kunu zaida. Na cewa kamal qaumu la ya kunu zaida.
An yi istisna'i da la yakunu. A cikin kuma kalmomin da ake amfani da su wajen istisna'i, akwai wa'anda sukan zo a matsayin fi'ili, sukan zo kuma a matsayin harafi. Su ne khala da ada da hasha. Wayannan guda uku su sa iya zuwa a matsayin fi'ili. In sun zo a matsayin fi'ili, abin da yake gabansu sai a yi masa nasaba. Kamal qaumu hala zaidan, hala a nan fi'ili ce. In ko sun zo a matsayin harafi, to abin da yake gabansu sai a yi masa jarra. Kamal qaumu hala zaidin. Shi yasa adawatul istisna ɗin nan ya za mu iya kasa su gida huɗu kenan. Akwai wanda lalle harafi ne, wadda uwa uba a wannan babin ita ce illa, harafi ce. Illa harafi ce, kuma ba ta zuwa, inda illa ce ta istisna'i ba ta zuwa sai a matsayin harafin ko. Illa harafi ce, kuma ita wannan illa kalma ɗaya ce ko. Akwai illa wadda take kalma biyu ko, wadda in ce sharɗiya aka ƙara mata la ta nafayi ko, kamar ta illa tanfiru yu'azzibkum ko illa tansuruhu, wannan in ce da la. Amma illa ta istisna'i wannan harafi ɗaya ce ko, harafi ɗaya ce. Shi yasa ita waccan harafi biyu ce, wannan ko harafi ɗaya ce wadda yake ya zo bisa haruffa har guda huɗu ko, ga alhamza, ga lami biyu, ga alif a ƙarshe. Illa harafi huɗu, ya zo bisa harafi huɗu. To akwai wanda dole harafi yake zuwa, akwai wanda dole fi'ili yake zuwa, akwai wanda dole suna yake zuwa, akwai kuma wanda yake ta iya zama a ce fi'ili ne, ta yi kuma a ce harafi ne. Su ne wa'annan guda ukun: hala da hasha da ada. To shi hukuncin istisna'i musamman wani lokacin wajen yin li'irabin jumla ko kalamu wanda yake ya ƙunshi istisna'i yana da ɗan rikitarwa kaɗan idan ba mutum ganewa ya tsaya ya gane sosai sosai ba. In su illa ne yana da sauƙi, ita illa ta fi sauƙi daman a jiki, haka gairo ita ba tana da sauƙi ko. Amma kamar irin su siwa yana wani lokacin sukan so su rikitar. To amma kuma an zo ma wajen irin su la yakunu har sun ɗan fi rikitarwa, ko kuma ada ko hasha inda aka ce su fi'ili ne. In an ce qamal qaumu ada zaidan, ya za a yi li'irabinsa? Waye zai mana li'irabin jumlan nan, qamal qaumu ada zaidan? Kama dai fi'ili ne mari ko, alqaumu ko fa'ilinsa ne marfu'i da rafa'a da ramma zahira. To ada, ada zaidan fili ne haka aka faɗa, wane iri? Mari ko? To za a ce mai mamni bisa fata muƙaddara ko a ƙyale wannan ma ba shine muhimmi ba. Ina fa'ilinsa? Mustatirin ne wujuban ko jawazan?
Jawazan.
Ne?
Jawazan.
Jawazan ne? Ka taɓa ganinsa kenan. Din da ta yi ya fito, ka gan shi kenan. Ina ka gan shi? A yana cikin guraren da fa'ili yake istitari wujuban ko? Ya baitocin mai Shehu Suyuɗi a Farida? Wasataru marfu'in bi amrin lazima wa duna ya murari'in wasmaihima Wa fi'ili listisna'i, kaga ya hada da duk wa'annan. Wa fi'ili listisna'i wa ta'ajubi wa af'ali tafarili fa hafastu sibi ko haka Suyudi yake faɗa a Farida. To yana cikin wuraren da yake wajibi. Yanzu an ce fa'ilin, to an ce fa'ilin ɓoyayye ne, to shi kuma zaidan fa da me aka nasabce shi? Eh? Nasba ce? A in aka ce a da zaidan, an ce a da zaidan ai yana da sauƙi, amma inda yake a daɗin, in an ce a da zaidin, ai wannan a da harfi istisna'i mabniyun ala sukuni, zaidin majrurun bi ada, ada kawai min adawatil jarri, min hurufil jarri a sannan kawai, ai wannan yana da sauƙi. Amma an ce ada zaidan shine yake dan rikitarwa kaɗan. Mafulu bihi ne shi zaidan ko? To ita jumlar me matsayinta? In an ce mafulu bihi din ne, a ce an yadda haka din, to ita jumlar ada zaidan ta zama jumla kenan ko? Tunda ka ambaci ga fi'ili, ga fa'ilin sa mustatiri wujuban, ka ce ma ga mafulu bihi ko? An samu me? Ba an samu jumla ba? Tunda an samu musnadu da musnadu ilaihi. To ita wannan jumla kenan menene matsayinta, wata iri ce a cikin jumloli? A cikin irin jumlolin da muke da su, wacce iri ce? Kamal qaumu ada zaidan. Istinafiya ce? Da aka ce kamal qaumu magana ta gama cika, sai aka ce kuma ada zaidan, haka ne? Wai istinafiya ce? Ma'am Bashir, wace iri ce? Ta yi tamizi, mufassira ce kenan. Inda ka ce a jumla ta zo tamizi, ma'ana kenan mufassira za ka ce ta fassara waccan ce ta baya, haka ne? Mufassira ce?
Idan mufassira ce ai ba ta da
Mahalli al'irabi ko? Eh, a yanzu sanin jumlolin masu mahalli al'irabi ko marasa mahallin yana da sauƙi, amma yanzu ita wannan musan wacce ce a cikin su shi ya fi wuya ko?
Hakan ne jumla ce.
A da jumla ba gashi ka faɗa ga fi'ili ba, ka faɗi cewa ga fa'ili mustatiri aka ce wujuban ko, ga kuma maf'uli, to me ya rage a jumla? Jumla duk inda aka samu musnadu da musnadu ilaihi, ai jumla ta samu. Sai dai abin bincikawa shine meye matsayinta daga jumlar da ta gabata. Wannan ne ya rage. Wanne ko ma ko tunda za mu zo kan adadin nan gaba sai mu komo kansa, amma dai yanzu za a bayar samu li'irabin wannan, ya kawo yadda ake li'irabin wannan da nasiwa, sai a fidda jumloli kamar huɗu ko biyar wanda za a kawo li'irabin su. Misali, ma qamal qaumu siwa zaidin, ya za a yi li'irabin wannan? Wa za a ba li'irabin wannan? Ma qamal qaumu siwa zaidin, wa za a ba li'irabin sa? Hum la yakunu khalida, wa za a ba li'irabin wannan? Dullabu kulluhum laysa amran, ya li'irabin zai zamo na wannan jumla? Shi kuma sai a ba ma Bashiru ko? Ma Bashiru na ja dullabu kullum, ai ba lalle sai fikihu ne za a baka ba ko da dai. Abinda illa ta togato ma ɗin wannan za mu ɗauka kan mausuli ce mubtada ce. Jumlar istasna tilla shine silan mausulin, mujiban hali ne daga maɗin, halin kasancewarsa ko mujibi ba manfi ba, ba kuma wanda ya kama da manfi ba, to insibi kai masa nasa, ko ita ma ɗin kai mu ɗauke ta a matsayin maf'uli ne, maf'ulu bihi ne muqaddami, maf'ulun bihi ne muqaddam na insib fi'ilin nan shi yana sarce shi. Masasna tilla Abinda illa ta togato mujaban wanda yake mujibi in sibi kai masa nasaba, kamar an ce in sib mastasnatilla mujiba. Da abinda illa ta togato shi in ya zama mujibi ne sai kai masa nasaba. Kamar misali fasharibu minhu illa, aka ce kalilan ba ce kalilun ba saboda mujabi ne. Sharibu jumla ce wadda take ijabiya ba manfiya ba, ta tabbatar da afkuwar aikin ne, gashi kuma ta zamo cikakke. Tamma sharaɗi na biyu, gashi kuma ta cikakkiya ce. Mastasnatin la mujiban tamma in ya zamo ta samu cika, ma'ana an samu duk abin da ake buƙata a jumlar, abin da yake sharaɗi a cikin jumlar. Masala idan jumla ce fi'iliya, in fi'ili ne lazimi an samu fa'ilinsa, in kuma fi'ili ne wanda yake muta'addi an samu fa'ilinsa da maf'ulinsa ko da maf'ulansa. To ba na aka kawo istisna'i da illa, kaga an samu tamami kenan. Amma idan ya zamo bai cika ba, wannan ba sai zamo ba tami ba ne kenan, ba hukuncinsa ba kenan. Illa iyaka dama a tsari na Larabci ba a kawo istisna'i daga a cikin magana, in dai magana wadda take mujaba ce sai bayan ta cika. Galibi kaɗan ne za a ji an ce ƙama illa bakaran alƙaumu a tsarin Larabci, a magana ta Larabawa sosai, ba misalan malaman nahawu ba, da wuya a ji haka. Amma kamar ma kama inda yake manfiya, to shine wannan so da yawa a uslubi na Larabci akan gabatar da mustasna ɗin bisa mustasna minhu. Ma kama illa bakaran alƙaumu, akan an ji wannan da yawa a wajen Larabawa. Amma kawai a ce kama illa bakaran alƙaumu ba kasafai ake jinsa ko ba a ji shi ba ma a zance na Larabci mai fasaha. To wa ba'ada nafiyin, idan ko bayan nafayi ne ita illa ɗin ta zo, au murahihi, ko abin da ya kama da nafayi shine me? Menene abin da ya kama da nafayi? Nahayi da istifhami. Ina.